A to da Allah yalla bai, ku mun afuwa da Allah in je in yi bayani a ciki.
Allah dan darajar annabinka, amin. Allah na yi tawassul da sonka, amin. Dan tsarkakan bayinka, amin. Waɗanda ba su yi ma shirka, amin. Dan ƙaunarka da manzanka, amin. Dan haske makurar riba, amin. Wanda ba kai yi kamatai ba, amin. Dan darajar ɗakin Ka'aba, amin. Allah taimaki oganmu, Malam Gamba Karmami mai magani, gaishe ka.
Ni Zainab shaida ce akan aikin wannan maganin na sikila na Gamba Karmami.
Ni Haulat shaida ce akan aikin wannan maganin ɓangaren jini AS.
Ni Mai Jidda shaida ce akan aikin wannan maganin na HIV na Gamba Karmami.
Mu durƙusa mu gaida sarki Allah. Shi yake maganin abokan gaba. Ko sun yi dubu sa faɗi. Muhammadu Rasulullahi, cetonka nake biɗa a ranar tsayawa. Zango Sound, ka tsaya ka seta mini mic. A yau ma wannan maganin na HIV da sikila za ya tallata kansa. Assalamu alaikum. Suna na Gambo, kuma cikakken ɗan jihar Kano, garin da ba Kano ba dajin Allah. Wannan sinadarin ɗan magani zai iya karɓar ko nawa ne ya baka shi. Ɗan magani zai iya karɓar rabi ya baka shi a matsayin maganin HIV. Zai iya karɓar ko nawa ne ya baka shi saboda ya san ba magani ba ne. Amfaninsa idan ka gama yansa, idan ka je wajen gwaji a ranar ba za ka ga cutar ba. A cibiyar Almubaraka ba mu amfani da shi. Wannan maganin da nake maganar sa na HIV wanda sarkin aska Abdullahi ya gadar mini, in har kai amfani da shi cutar ƙonewa take ta bar jikinka da yardar Allah. Ga maganin da yake yaƙi da cutar sikila, wato cutar emasi. Idan mai ita ya amfani da shi, maganin yana ƙone cutar ya fitsarar da ita da izinin Allah. Wannan maganin yana yaƙi da cutar sikila, wato cutar emasi, baya jituwa a cikin jinin mai cutar sikila, yana ƙone cutar ya fitsarar da ita da izinin Allah. Kuma wannan maganin idan mai jini AS ya amfani da shi, gyara jininsa yake, ya wanke shi ya koma AA cikin hukuncin Allah.
Sa'an nan a ƙarƙashin wannan cibiya, cibiyar 'yan uku tana ƙara jaddada muku maganinta da saba bayarwa da ciwon hanta, ƙoda da kuma na siga. Za ka iya tuntuɓar mu a wannan lambobin.
Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, ka tsaya ka gyara duk halinka. Baba Audu, gyaro ɗabi'a da zancenka. Baba Audu, lamarinka sai ilahu da ya ka. Baba Audu, jama'a suna ta kuka kanka. Ka haɗa jagwal, ka haɗa gwaram, ka haɗa shirin Audu. Ka hana zama, ka ƙi tsayuwa, sai dai tabara Audu. Baba Audu, lamarin ka sai dai ilahu ya gyara. Baba Audu, mugun halin ka sai dai kar ka ƙara. Baba Audu, Baba Audu, kai ba mace ba sai kisa. Baba Audu, lamarinka Baba Audu, sha'aninka Baba Audu, mugu Baba Audu, zalunci Baba Audu, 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 ka tsaya ka gyara duk halinka. Baba Audu, gyaro ɗabi'a da zancenka. Baba Audu, lamarinka sai ilahu da ya ka. Baba Audu, jama'a suna ta kuka kanka. Ka haɗa jagwal, ka haɗa gwaram, ka haɗa shirin Audu, mugu Baba Audu, zalunci Baba Audu, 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 ka tsaya ka gyara duk halinka. Baba Audu, gyaro ɗabi'a da zancenka. Baba Audu, lamarinka sai ilahu da ya ka.
Baba Audu, jama'a suna ta kuka kanka, ka haɗa jagwal, ka haɗa gwaron, ka haɗa shirin Audu, ka hana zama, ka ƙi tsayuwa sai dai ta bara Audu. Baba Audu, lamarin ka sai dai ina ya gyara. Baba Audu, mugun halin ka sai dai kar ka ƙara. Baba Audu.
Subhanallah, subhanallah. Me nake shirin gani haka? Mai gida, me yake faruwa zaka haure?
Nake haurewa?
Eh.
Lokacin haurewa ne.
Haba dan Allah, ka fi sani fa idan ka haura fa gidan mutane fa zaka leka fa. Ko gidan mutane kake son shiga ne?
To, nan ɗin da na fita daga nan na haura, ba gidan mutane ba ne? Gaya min abin da na sani zaki ko da ban sani ba zaki.
Wai dan Allah ka gaya mun me dalilin da kake so sai ka haure ne? Mutane a zo a dinga cewa ga ka can kana leƙen mutane a gidajensu. To kaga tun da ka dage sai ka haura, ka sauko ɗauko wani abu sai ka taka ka hau, kar ka je ka faɗo.
To da ko.
Ya haƙuri dan Allah ka sauko.
In haure sama?
Eh.
Ba ki kai nan ba fa.
Bari in samo maka.
To.
Ɗan sauko in ɗauko abin nan ɗin.
Wa, a yau ce ranar haurewa, Allah sai na haure gidan nan. Ba wani magana.
Bari in ɗauko ma. Kar ka ƙitawa, bari in ɗauko ma.
Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, ka tsaya ka gyara duk halinka. Baba Audu, gyaro ɗabi'a da zancenka. Baba Audu, lamarinka sai ilahu da ya yi ka.
Ya haure.
Baba Audu, jama'a suna ta kuka kanka. Ka haɗa jagwal, ka haɗa gwaron, ka haɗa shirin Audu. Ka hana zama, ka ƙi tsayuwa, sai dai ta bara Audu. Baba Audu, lamarinka sai dai ilahu ya gyara. Baba Audu.
Ya na ganki haka? Ya ba za ki gani Shamsiya? Wannan mahaifin naki shi dai kullum wani irin tsari nasa na daban. Wato yanzu na gano dalilin haurewarsa, ashe jiransa ake a ƙofar gida.
Haurewa fa kika ce?
To wani babban aiki ne a gurinsa? Ya haure din wani aiki ne gagarumi a gurinsa? To yanzu abin da nake so da ke, ki kama hanya ki je ki gaya musu cewar ya haure.
Haba Umma, baban na zan je in ce musu ya haure?
Zalunci Baba.
Ha. To ƙarya kike so a yi musu? In dai gaskiya za a gaya musu, abin da za ki je ki gaya musu kenan ya haure. Idan kuma ƙarya za a yi musu, sai ki je ki ce musu yana ban ɗaki. Cutar gudawa ta kama shi ya ɓarke da zawo.
Gudawa kuma? Kin san fa an ce idan aka yi ƙarya da lalura akan mutum yakan kasancewa haka.
To tun da ba kya so ya kasance sai ki je ki gaya musu abin da na ce da ke. Yawwa, abin da na ce ɗin nan shine daidai, ki je ki ce musu ya haure. Saboda haka ki shiga ki ɗauko mayafinki, ki je ki gaya musu ya haure.
Wato kana ji ko?
Eh, ina ji kawo.
Ni ba zan je ranar Juma'a ba. Kai ka san abin da ya kashe. Ka je ka rubuta ga baki ɗaya daidai da zare ko allura kar ka bari. Kai masu total ka je kai.
Haka ya faɗa kawo.
Ah, to. Mutumin nan an zo magana biyu yake, magana 100 ma yi ta. An yi magana, an yi magana, ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Ai ta magana saboda Allah sai ka ce wasan koko? Ai ba a san irin wannan. Tun da kai wannan ɗawainiya, ka rubuta komai daidai da zare, zare wannan ko allura kar ka bari, tunda ba shi da mutunci.
Za ku a rubuta.
Yauwa, komai kar ka bari. Tunda mutumin nan ya yi furuci, shi ko menene zai biya, to zai ga tsiya wallahi, wallahi zai ga tsiya. Saboda haka tunda ya ce shi ko menene zai biya, kar ka bar komai, kowanne abu kar ka bari. Tunda abin rashin mutunci ne, har ka ta ba mutunci, ka rubuta komai na faɗa maka, kar ka bar kowanne abu, ka yi total. Ni ba zan je ranar Juma'a ba, amma ka rubuta ka je, ko menene ya baka.
Shikenan kawo, za a rubuta.
Yau, tunda ya faɗa haka.
Allah ya kai mu ran Juma'ar.
Yi alwala mu shiga masallaci.
A, ina da alwala ni kawo.
Kana da alwala?
Ko menene, ko me ka kashe? Ka je kai maka.
Kai. To, gudu fa ya kama zomo. In dai ba wani abu ne ya tarfa shi ba, to ina tabbatar muku da cewa ba zai tsaya ba. Ina muku magana ne akan haurewar Baba Audu. Ta ne ya tafi ya dire. To kowane lokaci mu kasance cikin saurare don ko da wani lokaci 'yan sanda za su iya diran mana a gidan nan.
Amma fa Hajara kamar na ji ta ce 'yan sanda ba nan gidan suka zo ba.
To, Allah ya sa hakan ne. A dama ni ina magana ne akan abinci. Me shi ya ci, mara shi ya tagayyara.
To wai ko me ya kawo wa'annan maganganun?
Faɗa mata dai.
Kilaroro kanti ba hajja. To, Kawai gaskiya ce nake faɗa a cikin gadara.
In ban da abin kirabi? Menene da zancen gadara? A wannan zance naki menene na gadara a cikinsa? Ni ban ga wani abin gadara ba.
Bara'atu kenan. Zaman kishi, duk wani faɗa da tashin hankali da ake fama da shi a cikin gidan nan. Ai dai sanadin mutum ɗaya ne ko? Sanadin dai mai gidan ne, a saboda miji ake ta haya gaga kamar an tara 'ya'yan kaji. To yau baya nan, kuma na ji daɗin da baya nan ɗin. Ai ni hakan ya min daɗi. Amma fa duk da hakan, ina fatan Allah ya dawo da shi lafiya.
Allah ya sa wannan addu'ar taki har zuci ke yin ta.
Kilaroro, kanti ba hajja.
Eh Rabi, ki ja girman ki Rabi. Kin zo kin tara mu kina ta faɗan maganganu yadda kika ga dama. Ki ja girman ki. Ina gaya miki kai yaran nan su hau kanki su yi rawa.
Kin ga Bara'atu, kishi fa da jikan kama yi kake. Tunda yaro ya ji ya gani ya auren maka miji dole ku guga jigida ba gudu ba ja da baya. Yawa kuma faɗin in faɗa shine kishi uwarsu a yau tare musu zaki yi?
Na ji ni kanwa uwarsu ce da kika tara mu kin ware mu ne? Kin ware ni? Ai haɗa miki kai kina ta faɗan maganganu. Don haka yanzu na zan shiga wando zan sako mai tashin hankalin da ba kya tunani a cikin gidan nan ni da ke wallahi.
To ciyo ɗamara uwarsu ki zo ki gwada kaina da wannan bishiyar.
Bara'atu ni ba ni da kyau ba ni da daɗi wallahi Rabi. Akan me?
To idan gobara ce ke ni ruwa ce maganin gobara.
Wa ai kafin ruwan kwararo wuta ta riga ta lashe abu.
Domin ruwa ko ya ci uwarta duk gobara duk tashin hankalinta.
Kafin ruwan iso na riga na lashe.
Ki shiga ki sako wandan, saka ki je ki sako.
Yanzu kuwa jira ni ga nan fito.
Abin da ba mu taɓa yi ba yau mu yi.
Jira ni yanzu nan zan fito. Ki in ba tsoro ba kake tashi a nan.
Tunda ke tunda kanwar uwarsu ce ke.
Ni ƙwarai kuwa za ki ga kanwa uwarsu bari in fito. Haka kurin. Zan fasa ko wando.
Yau mu yi abin da ba mu taɓa yi ba a gidan nan.
Zan sako wando. Za mu yi kuwa.
Yauwa.
Albishirinku jama'a, ina masu buƙatar sayan fili ko sayarwa?
Ina masu siyan gida ko sayarwa.
Ina masu son su siya sabuwar mota ko su siyar.
Muna karɓan filinku ko kuma gidanku mu canza muku da duk irin wanda kuke so a ko'ina a faɗin jihar Kano kuma a cikin farashi mai sauƙi.
Muna gina gidaje masu inganci kuma muna tituna masu nagarta.
Muna printing riguna, huluna, bana da dai sauransu.
Na siyi sabon gida a lokaci guda.
An kuma canja min tsoho da sabo.
Muna da tsarin adashin gata wanda zaka iya mallakar gida ko kuma fuloci har lokacin da zaka mallaka.
Ƙwararre Land Agent Property Investment Company aka ce goma da goma sai ɗan gata. Ku yi hulɗa da mu yau, ku ga aiki da cikawa kuma ku ƙosa gobe ku dawo. Muna yin kwangilar gine-gine na zamani, muna gina makarantu masu kyawu da tsari, muna kuma gina filazozi manya-manya waɗanda suka dace da zamani.
Ba nan kaɗai muka tsaya ba.
Muna da injina na zamani na haƙa bohol.
Muna sai da shinkafa tsaftatacciya mai kyau ga auki tamkar 'yar waje.
Kuma za mu kai muku a duk inda kuke.
Ina masu buƙatar sanya hannun jari a wannan kamfani? Kofa a buɗe take.
Ku garzayo kamfanin ƙwararren Land Agent Property Investment Company a garin Tamburawa da ke kwanar Gujiya a Amasco Plaza da ke kan titin Zaria.
Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu akan lambobi kamar haka: 08034588057 ko kuma 09044701322. Kuma ku neme mu a adireshinmu na yanar gizo-gizo www.kwararrelandagent.com.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amu alaikum salam.
A'a, ba fita za ka yi ne?
Fita zan yi, masallaci zan je.
Na yi ni.
Lafiya.
Na gajiya.
Ba gajiya. Yaya, an gan shi?
A'a baba, ba a gan shi ba. Dama abin da na zo in gaya maka kenan. Ni ma na je neman sa gidan abokinsa, amma ba a same sa ba. Shi ma abokin nasa neman sa ake.
To subhanallahi. To yanzu suna tare ne ko ba sa tare?
Baba, su kansu ba su sani ba, ko suna tare ko ba sa tare, su kansu ba su sani ba.
To shikenan, tunda sun je neman su ba su same su ba, to shikenan. Allah ya bayyana su. Ni ma yanzu bari in je masallacin. Tunda dai kin faɗa min wannan labarin, in na dawo na same ki shikenan, in ban dawo na same ki ba shikenan, ni ma dai zan san abin da zan yi a kana.
Shikenan baba.
Yawa, to Rukayya, ni zan fita.
Na'am baba.
Kin gane? Ga gurin nan a buɗe. Ko in dawo in same ki, in kuma na dawo ban same ki ba shikenan, in kika gama ɗora mukullin a nan ba.
To shikenan baba, a nan za a je?
Eh.
To shikenan.
Sai na dawo.
To Allah ya tsare. Allah ya tsare.
Aikin banza, aikin wofi. Tun da aka ɗebo wayannan masu kashin mandarkin, masu kashin tsiya, yake ta ganin bala'i kala kala.
Kutubo Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tasha za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tasha ta sha wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kamun mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kamun mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C Ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Salamu alaikum.
Wa alaiki assalam.
Amin alaikum salam. Rukayya suke tafi?
Ina yini?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Dan Allah, Baba Audu fa?
Ikon Allah. Me ya faru kike neman shi?
Wallahi Malam Haladu ne yau kwana ɗaya kenan bai dawo gida ba. Shine na so in ji ko suna tare.
To da yadda aka yi, Rukayya, ina tunanin ba mamaki suna tare. Saboda mu kanmu da kika gan mu ɗin nan a tsatsayen nan, mu ma jimami muke, yau kwana ɗaya ba mu ga Baba Audu ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan haka ne zan ji daɗin suna tare.
Kin ga, ba fa can aka yi miki suna tare, babu tabbas suna tare ko ba sa tare. Don haka duk inda zaki je neman mijinki, tafi neman sa. Yawwa, ki bin mu ji da jimamin da muke ji.
Gaskiya dai kar ki zaton suna tare. Kawai ki koma gida ki ci gaba da addu'a. Allah ya bayyana shi.
Ai dama ba daina nema za a yi ba, tunda kuma nema kuke yi.
To in dai haka ne, Allah ya bayyana mana su.
Amin ya Allah.
Kin gana ma ki kwantar.
To shikenan, ni zan koma. Allah ya bayyana su.
To shikenan Rukayya. Ki kwantar da hankalinki, kin ji ko?
Na gode, sai an
Ki kwantar da hankalinki. Allah ya bayyana su. Ki kwantar da hankalinki, kin ji?
Tunda aka kwaso muka shiga bala'i.
Wa alaikum salam. Lafiya kalau, ina gajiya.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah.
Malamin Sabi'u mai rukiya.
Assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maradi da yarda Allah. Kuma maganin shaidanan nan shi ɗaya ne aikina, ba na haɗawa, ba na zane-zane, shi ɗaya ne Allah hore mani. Kuma da yarda Allah, idan Allah ya jarabci mutum da wannan ciwon, insha Allah idan ya ganna magana ta ƙare. Kamar zan yi jawabi akan wata cuta da ke damun ma'aurata ta baƙin iska, wanda mace Allah ya jarabce ta da ciwo na baƙin iska wanda ke auren mace, kawai wanda iskan da ake ce ma duna mai ƙaho, gagarau namijin iska shi ne.
Saboda shi wannan baƙin iska shine yana tare da mace, amma ba zai sa ta faɗuwa ba ko wani ihu ko wani kuka don a gane, sai dai wani ciwon kai, baƙin rai, mugun muhalki, muhalkin shanu, muhalkin ruwa, muhalkin namiji ya zo mata. Shine mugun iska duk cikin shaidanu ya mugunta. Shine ke sa namiji asarar dukiya idan yana da mace mai baƙin iska. Ita asara duk abin da za ya saya asara. To shi aikin shi ne idan aka yi ma mutum aikin nashi wanda ya baka magani da ka yi amfani da maganin shi daga nan baka yi kasala da ciwon jiki ba, ko baka ga ka kwanta ka yi mawalkin an kwashe kaya daga cikin wani gida an bar gida, ko an yi mawalkin an yi mutuwa, ko an yi wani haɗari cikin kwana 3. Shi sirrin aikin shi ne nake ba mutane. Ko ni na ba da magani cikin kwana 3 ban ga wannan bayanin ba, bai hita ba, yana nan yadda yake. Kuma duk mai maganin da ya baka magani na baƙin iska ya wuce kwana 3 baka samu lafiya ba, to bai yi, ka canza, ko wani na haddani ciki. Kuma idan mutum yana fama da ciwo bai san ko me ke damun shi ba, ya kire ni kai tsaye ya ba da sunan shi da abin sadaka, take zan gaya mashi in Allah so ya yarda. In ƙafa aka riƙe ma an hannu, duk abin da ke damun ka cikin jikinka insha Allah in dai na iska ne zan gaya ma da yarda Allah. Kuma wannan lambobi da kake gani suna wuce, ka ɗauke su ka kira in Allah kai tsaye da yarda Allah duk larurar ka in dai ta shaye ta baƙi iska ko ta sihiri za a ma maganin ta insha Allah. Kuma duk abin da kake ganin ka an je likita an yi matsala ba a ga komai ba dai haka abin da ke damun ka, to insha Allah idan ka ba da sunanka da abin sadaka zan gama abin da ke damun ka, in iska ne zan gama da yarda Allah. Kuma in mutum yana so ya gwada ya ce ni ina da iska baran kallon ga malama har na ji wani abu, ya gwada shi da kanshi zai baka shi bayani insha Allah. Jama'a assalamu alaikum.
Kubura, lafiya na ganki sassafe kin zo nan haka?
Wallahi ba lafiya ba, Malam.
To me matsalar, me ya faru?
Matsala ai kai ma ka san ba ta wuce ta abokinka. Ni kuma wallahi ka san gaskiya ba haka muka yi da kai ba.
To kin ga yanzu yadda za a yi, daman can takanas guri na kika zo ko kuma a gida zaki je?
Wani gida, Malam Hamisu, gurin ka na zo mana domin mu san ya za a yi.
To Kubura, gashi dai ina aiki. To amma ga wannan, ki riƙe ki je gida, ki koma gida. In ya so idan na gama aiki na na kammala zan zo in same ki sai a san yadda za a yi tukar hanci.
To na gode, Allah ya saka da alkhairi, sai an jima.
Sai na zo din. Eh, bari in karasa aikin nan. Yawwa.
Baba Audu, kai ba mace ba sai kisa. Baba Audu.
Sagiru, yanzu na fahimce ka abin da kake nufi. Yanzu ne kake so a yi?
Kawai ya ce in har ban yarda da sharaɗin da ya kafa min ba, kawai in zo in karɓi kuɗi na, abin da ya gaya miki.
To tun da shi mutumin mara mutunci ne kuma bai san arziki ba, tsohon banza ne, ni zan je, ba ma sai ka je ba, ni da kaina zan je in same shi ya ba da kuɗin, kuma dole ne ya bayar.
A'a kawu, yanzu zuwa yi kamata yi ka fara zuwa, in aka samu akasin haka kawai ni sai in zo in karɓi kuɗin da kaina.
To shikenan, ka saurare ni, ni kuma ko me ake ciki zai zamanto cewar in bugo ma waya ka zo ka ga abin da muka yi da shi.
To shikenan.
Yanzu kawai ka je sai ka ji ni.
Ka haɗa shirin.
Ka je sai ka ji ni. Ka je kawai ka saurare ni.
Ka ƙi tsayuwa sai dai ta bara. Audu. Baba Audu, lamarin ka sai dai ina ya gyara.
Malam Hamisu, yau kai ne a gidan namu?
Wallahi kuwa.
Ka san halin da ake ciki? Ba mu san ina Baba Audu yake ba.
Kamar ya ba ku san inda yake ba?
Gabaki ɗaya ba mu san inda yake ba, sai dai in ya leƙo sai i fice, ba a ganin sa sai ya so. Kullum jiya yau, yau ina can, gobe ina nan, sannan bai ajiye ba, ko bai ba kowa ajiya ba. Kullum haka muke zama a cikin wannan gidan. Ni fa gaskiya aure na ya zo ƙarshe wallahi. Idan na yi na yi, idan ban yi ba ban yi ba. Na gaji, ba zan iya ba.
To kin ga duk wannan ta ƙare. Kamar masu ba da labarin tatsuniya ne. In suka zo ƙarshen labarin suna cewa ƙurin ƙus ba dan gizo ba da sun yi ƙarya, daman can ƙarya suka shirya. Amma ni ba ƙarya zan miki ba.
Kin ga wannan takardar? Da ya dawo ki bashi. Wannan takardar har ƙalla ce a cikinta wacce muka shirya. In Allah ya yarda duk wannan takau matsalar ku, in Allah ya yarda shikenan ko rabu da matsala, ba wacce a cikin ku za ta ƙara zuwa gurina da sunan matsala. Eh, don haka in ya zo ki bashi.
Ai yana zuwa, ba zan bari ya zauna ba sai na bashi wannan takardar. A bari ya wuce, ai shi ke kawo da ruwan.
Kuma ga wannan kiɗan, wato ainihin rage ɗan raɗaɗi saboda halin rayuwa. Eh.
Allah sarki Malam Hamisu. To an gode. Allah ya saka da alheri. Allah ƙara arziki.
Yawwa.
Na gode sosai.
Da Allah wannan takardar fa idan yana dawowa ki tabbatar kin bashi.
Ai ba zan wasa ba. Ba fa zai zauna ba na ce maka sai na bashi wannan takardar.
Tabbatar kin bashi. Yawwa.
Ai dole in bashi ita. Mun gode. Ka gaida gida. Allah ƙara arziki.
Baba Audu, gyaro ɗabi'a da zancenka. Baba Audu, lamarin ka sai ilahu da ya yi ka. Baba Audu, jama'a suna ta kuka kanka. Ka haɗa jagwal, ka haɗa gwaram, ka haɗa shirin.
Alhamis, kana nan kana tunani.
Malam Haladu.
Ya aka yi?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Madalla.
Na ce wai ya zancen magana takardun nan ko kun je kun karɓo kuwa?
Wallahi jiya mun je mun kai su mame gidan. To aka ce ya haura katanga ya gudu.
Yanzu dan Allah yaushe za ku koma don karɓo takardun nan?
Yanzu yadda muke tunanin za mu je mu karɓi takardun nan, ran za mu samu wani da muke na.
Kai, subhanallahi. Barka dai. Sannu dai. Wallahi kawai ina dan wucewa ne sai na ga kin burge ni, na ce to bari in tsaya in ji. Ina zuwa haka?
Hubbi? Maman nanan ce baka gane ba? Dama haka kake yin tsaye-tsaye 'yan mata akan titi?
Wallahi tallahi ban gane ki ba. Maman Nana? Daga ina kike to?
Hodar ce ta sa baka gane ni ba ko me yasa baka gane ni ba?
Ina kika samu wannan hodar?
Hodar tarkon sona da ita nake amfani. Kuma za ku iya zuwa ku nemi wannan hoda domin ku yi amfani da ita. Za ku iya samun ta a kasuwar Sabon Gari, layin 'yan Maiduguri, Block L50, shagon Alhaji Aminu gidan wanka.
Ko kuma ku same mu a kasuwar Ƙofar Wambai, layin taya, gurin Hajiya Aina'u mai lalle.
Ko kuma ku kira nambar waya kamar haka: 080 60 21 96 54. Hodar tarkon sona.
Tamu ce, taku ce.
Wa alaikum salam.
Yawa wajen ka muka zo.
Ya? Gona kuma? Lafiya? Me ya faru? A to da Allah yalla bai. Ku mun afuwa da Allah in je in yi bayani a ciki.
A'a. Mu je ofis, idan muka je ofis za a sanar da su, kai kuma duk shirye-shiryen da za ka yi sai ka yi a ciki.
To amma da ka bari na yi bayanin iyali na sanar da su ko?
A'a, ba haka tsarin aikin mu yake.
Malam Hamisu, bari mu je. Bari in je in ji. Eh, bari in je in ji.
Kai Malam Haladu kake kowa?
Ya? Me kace yalla bai?
Haladu kake ko Malam Haladu?
A'a to Allah na tuba ni duk abin da ka ga ai ni duk ɗaya ne wallahi, sai ka ko Haladu ko ma wane ne dai.
To ko ma dai yaya ne, kai min bayanin gaskiya, ka fitar da kanka daga ƙangin da kake ƙoƙarin jefa kanka.
To wani irin ƙangi? Na ce muku Baba Audu baya gidan nan ko?
Tunda ka san baya nan, ka gaya mana ina za mu je mu same shi.
A'a kaga yalla bai, wallahi ban sani ba. Ban san inda za a same shi ba wallahi.
Ya za ka ce mana haka bayan kai ka san inda za a same shi?
Sai fa sai ka nace muku ko bari in sa yara a san yadda za a yi a fito da shi, ko ba haka ba? Kuma sai da nace muku ku bari in shiga gida in fito, in shirya in fito. Ka gani muka to, ko ba haka ba? Ya?
Oga, kawai mu tafi da shi.
A tafi da ni ina? Ba ya ga tsaya ga wannan ba, tunda magana dai ake yi. Ka ga waje guda. Da Allah, Baba Audu da Allah yana ciki? Ba ciki. Ganye yake sayarwa.
Wa ya tambaye ka?
Eh? A'a, to ba mai laifi kuke nema ba.
Baba Audu muke nema, ba shi ba.
Shikenan, mu je mu yi haka.
Waya shige mu tafi. Mu tafi.
Zalunci Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu. Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, ka tsaya ka gyara duk halin.
Zo mana yaro. Zo, zo, zo. Da Allah wani taimako nake so kai min. Da Allah leƙa kwanan nan. Ka ga ba akwai mutane ko ba mutane.
Baba Audu, jama'a suna ta kuka kanka, ka haɗa jagwal, ka haɗa gwaram, ka haɗa shirin Audu, ka hana zama, ka ƙi tsayuwa sai dai ta bara Audu. Baba Audu, lamarin ka sai dai ilahu ya gyara. Baba Audu, mugun halin ka sai dai.
Ba kowa? To na gode, Allah saka da alheri.
Amma baba, me yasa ka ce haka? Bacin wannan ɗabi'ar masu laifi ce.
A'a, wannan ba maganar laifi ba ce. Abu ne wanda ya shafe ni. Kai dai tunda ka sa na sa ka kai, Allah ya saka maka da alheri. Allah ya raba ka da iyayenka lafiya. Allah ya raba ka da iyayenka lafiya.
Sha'aninka Baba Audu, mugu Baba Audu, zalunci Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Dr. Al-Amin, shugaban cibiyar Al-Amin Herbal Service. Wannan cibiya mun samar da ita ne domin samar da ingantattun magunguna masu tsari da tsafta. Muna samar da magungunanmu ne a bisa tushe na Islamic Herbal. Na yi courses da dama a kan ɓangaren natural medicine, Islamic medicine and traditional medicine. Na samu shaidar certificate zama cikakken dakta a ɓangaren natural medicine daga MMK College. Na samu horo a cibiyoyi na cikin gida da na ƙasashen waje. Sannan na yi nazari akan prophetic medicine, ma'ana ɗibbin nabawi. Na kuma samu ƙwarewa daga masana fannin magungunan gargajiya. Muna yin gwajin lafiya kyauta kafin mu baka magani domin tabbatarwa abin da muka baka ya dace da daidai da lafiyarka. Magungunanmu suna da sauƙi da inganci kuma suna ba da sakamako cikin sauri. A cibiyar Al'amin Herbal muna da magunguna kamar haka: Al'amin Shifa Infection Cure, don magance cututtukan sanyi, wari, ƙuraje gaba ɗaya. Yana tsaftace jini sannan yana farfado da lafiyar gaba. Al'amin Imoni Booster, masu fama da cuta mai karya garkuwar jiki, cutar HIV, wannan maganin naku ne. Mun inganta shi, yana aiki cikin sauri da ba da sakamako mai kyau, ba tsada kuma ba tsawwalawa. A ɓangaren masu fama da cuta mai karya garkuwar jiki, na yi bincike sosai don tabbatar da cewa wannan ciwon ana warkewa. Tabbas babu cutar da Allah ya saukar wanda bai saukar da maganinta ba. Ku garzayo cibiyar mu ta Al'amin Herbal Service domin yin gwaji kyauta don mu tabbatar maka da wani mataki take a jikinka, sannan mu ɗora ka akan maganin da ya dace. Al'amin Liver Cure yana magance duk wata matsala ta cutar hepatitis, yana tsarkake hanta. Al'amin Power Anti-Masturbation Tonic domin magance matsala ta istimna'i, ƙarfafa gaba, sannan dawo da sha'awa ta halitta, matsalar kankancewar gaba, saurin inzali. Al'amin Fertility Harvard mun yi shi ne domin iyali, yana taimakawa masu matsala ta rashin haihuwa, low sperm count, blockade and ovulation problem, yana magance matsala ƙwayoyin haihuwa. Al'amin Heart and Pressure Control mun samar da shi ne ga masu cutar hawan jini, matsalar ciwon zuciya, low BP, yana daidaita bugun zuciya. Al'amin Ulcer Remedy don warkar da cutar ulcer. Al'amin Detox Tonic don tsarkaka jini, cutar sikila. A cibiyar mu ta Al'amin Herbal Services muna aika da saƙonni duk inda mutum yake a faɗin duniya. Za ka iya tuntuɓar mu ta wannan lambobin da suke kamar haka. Kana buƙatar magana da ni kai tsaye, za ka yi magana da ni ta WhatsApp ta wa'innan lambobin namu. Za ku samu babban ofis ɗin mu a nan cikin garin Kano, sannan za ku same mu a nan cikin garin Kaduna. Wanda suke ƙasashen ƙetare, za ku iya samun mu a Nijar, a Maradi, a Yamai. Sannan za ku iya samun mu a nan gasar Sudan da Saudiya, za ku same mu a nan cikin Libya, za ku same mu a nan cikin Ghana. Kowace ƙasa kake, za ka iya tuntuɓar mu ta wa'annan lambobin. Za mu aika maka da saƙonka cikin aminci da karamci. Al'amin Herbal Services, aminci da lafiya.
Baba Audu, Baba Audu, ka tsaya ka gyara duk halinka. Baba Audu, gyaro ɗabi'a da zancenka. Baba Audu, lamarinka sai ilahu da ya ka. Baba Audu, jama'a suna ta kuka kanka. Ka haɗa jagwal, ka haɗa gwaram, ka haɗa shirin Audu. Ka hana zama, ka ƙi tsayuwa, sai dai ta bara Audu. Baba Audu, lamarinka sai dai ilahu ya gyara. Baba Audu, mugun halinka sai dai kar ka ƙara. Baba Audu, Baba Audu, kai ba mace ba sai kisa. Baba Audu, lamarinka Baba Audu, sha'aninka Baba Audu, mugu Baba Audu, zalunci Baba Audu. Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu. Baba Audu, Baba Audu, ka tsaya ka gyara duk halinka. Baba Audu, gyaro ɗabi'a da zancenka. Baba Audu, lamarinka sai ilahu da ya ka. Baba Audu, jama'a suna ta kuka kanka. Ka haɗa jagwal, ka haɗa gwaram, ka haɗa shirin Audu. Ka hana zama, ka ƙi tsayuwa, sai dai ta bara Audu. Baba Audu, lamarinka sai dai ilahu ya gyara. Baba Audu, mugun halinka sai dai kar ka ƙara. Baba Audu, Baba Audu, kai ba mace ba sai kisa. Baba Audu, lamarinka Baba Audu, sha'aninka Baba Audu, mugu Baba Audu, zalunci Baba Audu. Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu. Baba Audu, Baba Audu, ka tsaya ka gyara duk halinka. Baba Audu, gyaro ɗabi'a da zancenka. Baba Audu, lamarinka sai ilahu da ya ka. Baba Audu, jama'a suna ta kuka kanka. Ka haɗa jagwal, ka haɗa gwaram, ka haɗa shirin Audu. Ka hana zama, ka ƙi tsayuwa, sai dai ta bara Audu. Baba Audu, lamarinka sai dai ilahu ya gyara. Baba Audu, mugun halinka sai dai kar ka ƙara. Baba Audu, Baba Audu, kai ba mace ba sai kisa. Baba Audu, lamarinka Baba Audu, Sha'aninka Baba Audu, mugu Baba Audu, zalunci Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu.